Jama'a, barkanmu da Juma'a. Ubangiji Allah karɓi ibadunmu. Albarka wannan rana ta Juma'a, Allah dan girman annabin ka, annabin rahama. Ubangiji, duk wanda yake da hannu a lalacewar rayuwar nan tamu ta 'yan Afirka, a dawwamar da mu dai a cikin talaucin nan, Allah ka ɗebe mishi albarka. Allah Ubangiji ka wargaza su. Wa'annan 'yan siyasa ne, masu ilimi ne, gwamnatoci ne, Allah ka san su. Kai, mu wannan wulakanci yayi yawa. Wallahi wannan abun kunya da ake ta yi yayi yawa wallahi. Dan Allah matasa ku yi zuciya. Yanzu dai ku duba ku ga kwanakin nan, tun daga wata guda da ya zo zan yau, a samu Bature ya hito ya yi magana akan shugabannin 'yan Afirka, 'yan siyasa, ya gayi ƙalubale da Allah wadda da abin takaici, abin kunya. A samu shi ma wani ya hito ya koma ya gayi dukkanin Turawa ma, wani ma ya hito ya ce dukkanin Turawan da ka sani na duniya, kai har Larabawa, ba wani mai son ci gaban Afirka. Wannan yana gaya mu ne 'yan Afirka mu san ciwon kanmu, in muna tashi tsaye mu tashi tsaye. Amma da wasu maciyatan cikin mu 'yan Afirka, da sunan demokrasiya, da sunan su sun zo su taimake mu, ƙarya suke gama kai da su ake zawa ana ta lalata rayuwar mu. Muna zanna dai cikin talauci, wai dole sai mun zanna cikin talauci. Muna ta addu'a, ya Allah, wa'anda suke da hannu cikin mu, ya Allah, suke da hannu, suke da wani abu na sawa, Allah ka ruguza rayuwarsu da ta 'ya'yansu, ka sa su cikin masifa da bala'i, kar su taɓa ta su ma, ya Allah. 'Yan burin uba maciyata, ni wallahi an kusa zawa gaba da zani dakatawa ma da magana akan siyasa Afirka nan ma. Kai ka duba matasan ma wasu, billahi lazi, kai ka ce ma wai wasu ina zuciyarsu take matasan. Ana nan ana son mutane a nuna da su su tsaya su fahimci abin da yake tafiya. Shin Bature ya hito da kanshi, ya hito yana ganin 'yan siyasar ku 'yan Afirka, shugabanninku su ne ke da su ake haɗa kai ana dawwamar da ku cikin talauci, da su ake haɗa kai don a sa ku cikin bala'i. Amma har yanzu kaga wani maciyaci ya hito ya zo wai da sunan wayewa, wai shi demokradiyya, yana cewa wai gaskiya ne abin nan, su suna nan goyon bayan demokradiyya, suna nan goyon bayan wane ne. To ku yi ta zama cikin goyon bayan demokradiyya. Mu wanda muka ma laifi suke ganin cewar ba daidai muke ba, dan Allah su yafe mu. Insha Allah an kusa zawa gaba da za mu aje don makamman mu gaba ɗaya, a zamna, a zamna, a yi ta zaman. Allah ya hidda mu, a yi ta zaman. Wallahi ba wani uban da wallahi tallahi daga kwance wallahi tallahi ya samu kuɗi. Duk duniya, duk duniya, in masallaci kake kwana, wallahi ba wani uban da ya samu inci daga kwance. Wallahi ka dinga kwana masallaci, ƙarya ne ka samu inci daga kwance. Kuɗi ma ba a samu su daga kwance balle inci. Sai kun tashi tsaye kun yi aiki, sai kun yi tsaye kun nemi jajirtaccen mutane, sai kun yi tsaye kun nemi masu kishin ku, sai kun yi tsaye kun nuna ma duniya kun san abin da kuke yi, kuna kishin ƙasar ku, kuna kishin al'ummar ku. Dole ne ku tashi tsaye. Ya za ku koma kamar 'yan mata su da kullum suna nan suna challenge, suna rairaye su, hankalin su kwance yake. 'Yan mata ina ruwan su? Ku ke cikin maza, ku ne kalubalen, ku ne abin zai damuwa. Matasa da ku ake, ku farka daga dogon barcin da kuke. Amma kuna nan kun kasa ganewa, kullum kuna nan kuna ana ta kuna a jakuna a jakuna, ana ƙoƙarin a maida ku karnukan farautar 'yan siyasa. Wasu maciyata suna kwashe kuɗi.